Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, mutum ne yana sallah sai ya atishawa yana cikin karatu, zai ce alhamdulillah a fili ko a ɓoye? Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Idan mutum ya atishawa yana cikin sallah, babu laifi ya ce alhamdulillah, dan jinsi ne na zikiri, ba kuma zance da wani ba. Amma al'aula ya faɗa a asirce, ya faɗa a asirce, ba a bayyana ba, tunda babu mujibin bayyanawa. Dama abin da zai sa ya bayyana, don in an ji ya bayyana a yi masa addu'ar yarhamukallah. To ita ku a cikin sallah ba a yarhamukallah, saboda zance ne da wani, duk da addu'a ce, amma ka fuskanci wani ne kai masa zance, ka yi khitabi, ka ce yarhamukallah, kamar ka yi zance da shi. Kuma shi yasa ne ma ya zo na hadisin wannan sahabin da ya zo da ya ji wani ya atishawa ya ce masa yarhamukallah, aka rinka hararsa, sahabbai suka rinka hararsa har yayi magana. Sai daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani cewa ai ita sallah zancen mutane baya kyautata a cikinta, zikirin Allah ne da kabbara da addu'a da karatun Alqur'ani. To kaga wannan addu'a, wannan yarhamukallah din da ya ce shine ya ce zancen mutane, saboda ka yi zance da wani ne, ka ce Allah ya ji kanka. To amma in yi cewa alhamdulillah, mutum sai ya yi a asirce, babu dalilin da zai yi shi a bayyane. Idan ya yi a bayyane ba za a ba shi hukuncin ya yi sahau ba, ba za a ba shi hukuncin ya yi sahau ba saboda ƙarancin magana. To sannan wannan kuma tambayar ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, malam, ina maka fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, shin ya halatta a yi a rataye frame mai ɗauke da sunan Allah a falo ko ɗaki ko ayar Alƙur'ani? Saboda na karanta wani malami ya ce haramun ne. Frame mai ɗauke da sunan Allah ko ayar Alƙur'ani a iri biyu ne. Idan mutum ya yi itikadin cewa rataye wannan frame ɗin da sunan Allah a jiki ko kuma da ayar ta Alƙur'ani shine zai ba shi kariya, to ya ba shi hukuncin laya. To a nan wajen ya zama haramun. An fahimta? Ka rataya ayatul kursiyu, a ce maka ai in ka rataya ayatul kursiyu ba aljani da zai shigo wannan ɗaki. Idan ka rataya wannan da wannan niyyar ne, to ka mayar da ita laya. To ita kwa laya haramun ce. Ko da ku sunan Allah aka rubuta, bai halatta mutum ya rataye raya ya dogara gare ta ba, tunda bid'a ce, bid'a ce. Man allaka tamima, wanda duk ya rataya wato laya, to fala atamma Allahu, Allah ba kar ya cika masa. Saboda haka kada a yi. Fuska ta biyu, mutum ya rataya shi saboda ado, saboda zaharafa da zane da aka yi mai kyau ne, kuma sunan Allah kallonsa yana da kyau. In yayi da wannan niyyar ne, to wannan babu laifi. In yayi da wannan niyyar ne, yana daga cikin ado. Sai dai ba a so ya sanya shi a ƙibla inda zai rinka sallah, saboda kada ya rinka ɗauke masa tunani, yana ɗauke masa hankali. Shi yasa ne aka ruwaito Imam Malik yayi inkarin zahrafa, ado, ko da na ayoyin Alkur'ani da ake yi a cikin masallatai, kaga an yi wannan zahrafa din saboda abin da ke cikinsa na zai ɗauke hankalin mutum. Kuma ƙwarai in ka ga mutum ya shiga masallaci mai irin wannan ana sallah, sai ka rinka ƙoƙarin ka karanta wace sura ce ko aka sa hannu, wannan wace sura ce, wace aya ce, musamman in mutum yana da yar haddasa, ina ƙoƙari ya gano. To kaga wannan sai ya fitar da shi daga cikin khushu'i a cikin sallah da mai da hankalinsa a cikin sallah. Sannan tambaya ta biyu ya ce, shin menene halaccin saka hoto na sura na mutum shi ma a matsayin frame a gida? Mutum ya yi frame ya sanya hoto na sura. To wani na daga cikin fitar wato rataye sura, wanda shine idan akwai wannan sura ɗin, mala'iku ba sa shigowa ɗaki. Tunda wanda ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha, labule ne, ba mutumin tumi ba ne, labule ne akwai zanen tsuntsu. Sai da tukuna Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce ma Aisha ta cire shi. A wata riwayar saboda ya ce yana bujiro masa a cikin sallah. A wata riwayar kuma rashin zuwan mala'ika Jibril, kamar da ya zo a cikin Sunanin Nasa'i, ya ce akwai wannan sura a cikin ɗaki. To da Aisha ta ɗauke shi, ta yi shimfiɗa, ta yi matashi da shi wanda ake kishin gida a kai, ya zamanto a ƙasa yake ana taka shi ana kishin gida a kai, to wannan ya zamanto babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai inkari ba. Saboda kan ana da hoto kamar yana cikin album, wannan ba komai. Amma in ana da hoto a ce za a zo a rataya shi, duk da hoto ba zane ba ne, inuwa ce aka riƙe ta. Hoto wanda aka ɗauka ba zane ba ne, inuwa ce wanda aka riƙe ta. Saboda haka akwai malamai da suke ganin baya ɗaukan hukuncin hoto wanda yake na zane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wa'id a kansa. Amma kasancewarsa a cikin gida a kafe, duk da ba shi da inuwa, wannan ya ba shi hukuncin hoto, domin sura ce, sura ce wanda kuma kamar yadda tsuntsun nan a labulan na Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inkarin wannan rataye hoto, ya zamanto abin ai inkari ne. To sai dai kamar yadda ya zo, waɗansu malamai sun duba masalihul mursala ɗin da yake malamai da dama sun raunana wannan ƙauli, kuma haƙiƙa ƙauli ne abin rauni, cewa rataye hotunan wato sarakuna da shugabanni da alƙalai a waje yana da maslahar cewar za a rinka jin kwarjinin mulki ko kwarjinin sarauta ko kwarjinin shugaba ko kwarjinin alƙali in aka rataya. Shehu Usman ya ambace shi a cikin Ihya Sunna daga naƙali daga maganar Ibn al-Hajj a cikin Al-Madkhal. Waɗansu suka ɗauki wannan a matsayin kamar ruksa, to amma ita ruksa ba ta tabbata sai da dalili. To amma sun yi taksisin hani ɗin ne da wannan cewa wannan na daga cikin abin da ake ce ma al-masalihul mursala, maslaha wanda shari'a ta yi shaida da ita, domin abin da zai sanya mulki na shugabannin musulunci ya ƙarfafa a cikin zukatan mutane abu ne wanda shari'a ta yarda da shi. To saboda haka bisa wannan suka ce babu laifi a rataye hoto a wurare waɗanda suke na masu mulki, na masu sarauta, kamar a fadar masu mulki ko a ofisoshi da makamancin wannan. Shi za ka gani a ƙasashe da dama suke yin irin wannan na rataye hotunan shugabanni. Wal aula mutum a tsaya da zahirin nassi, kamar yadda Ibn al-Qiq al-Id yake faɗa, dukkan wani abu wanda fuskar maslaharsa ta kasa rinjaya a gare ka, shin maslaha shine ai wannan ko ko maslaha a bashi, to ka bi zahirin lafazi sai ka kuɓuta. Me zahirin lafazi? Shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mala'iku ba sa shiga cikin ɗakin da yake akwai kare ko akwai sura. To sannan wannan ya ce, malam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ji ɗan hajiya. Malam, yarinya ce ta samu saurayi har ya kawo kuɗi, to kuma yanzu sai ya fito da wasu ɗabi'u da yake nunawa kamar na farko, duk inda ta je sai ya zo ya ce mata kaza ta yi, in ta tambaye shi sai ya ce akwai masu binta suna gaya masa, sai kuma suna zaune ya fito da allura daga hanci da kuma ya kuma fito da kuɗi da ya murza hannunsa. Ta ce daga ina? Sai ya ce an ɗauko masa aka yi. To malam, shine da ta ga haka ta faɗa ga abin da aka yi, ta tsorata, sai ta ce ta fasa auren. To malam, ta yi daidai? Wato yana fito da allura daga hanci, babban magana. Yana wato abubuwa na sihiri kenan yake mata. A wanda yake sihiri a kuje shi. Abin da ta yi daidai ne, da ta ce ta fasa daidai ne, babu laifi. Ko an kawo kuɗi, in illa ta bayyana sai a fasa, in illa ta bayyana sai a fasa. Amma wannan in an ji fa abin da take wannan ta ɓangaren ta ji, ba a ji shi nasa ba. Amma in dai har haka din ne abin da ta faɗa ike yi, waɗannan suna daga cikin abubuwa waɗanda suke zai sa a guje shi, saboda duk wanda yake yin sihiri a wato yana taɓa nau'i ne na jinsi ne na kafirci, Wanda yake shine galibi. In ba kafirci ba ne zai zamanto daga cikin kaba'iruz zunub, manyan zunubai. Amma galibin wanda duk zai yi sihiri sai yayi jinsi na shirka da kafirci, wal iyadu billah. Sannan wanda ya ce da Allah ka yi tsokaci zurfafan bincike ko ka zurfafa bincike akan wata ƙungiya mai suna Agile, Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, wacce take reshe ce ga Bankin Duniya, kuma ta ɗan samu shekaru a arewacin Najeriya da nan Kano. Abubuwa uku tafi mai da hankali a kai: tuntuɓa da bincike akan matsalolin ilimin 'ya'ya mata, gyaran gine-ginen makarantu, ba da tallafin ilimi, scholarship. To alamomi sun fara bayyana cewa akwai tanadin Yahudanci a ƙarƙashin tsarin, musamman yadda ake zaɓar wasu daga cikin yaran ana ba su tallafin kuɗi 20,000 kai tsaye da alƙawarin tafiya karatu ƙasashen waje, amma kuma ana koya musu wasu ɗabi'u da suka ci karo da tarbiyyar addinin Islam. Allah ya ci gaba da yi wa malam jagora. To insha Allah, kamar yadda ka ba da shawara, za a yi za mu samu 'yan uwa su yi bincike akan wannan, su kawo bayanai wanda yake zai zamanto an fahimci abin da take yi da kuma wanda suke su ne wanda suke alaƙa tare da su, a samu su ma ɓangaren su abin da yasa suke gani, sannan sai a ga abin da maslaha ta tabbatar insha Allah.
Assalamu alaikum. Akwai tambaya ɗaya. Wai mutum ne ya yi ridda.
Ya yi ridda.
Eh, mutum ya yi ridda, yana da mata uku. To sun rabu, dole za a raba. To sai biyu suka yi aure. Ɗaya ba ta yi aure ba. Sai ya dawo kuma ya koma musulunci. To ya ita wadda ba ta yi auren ba, za a mai da auren su ne tare ko kuma za a samu ɗaurin aure?
Eh to, wai mutum ne ya ridda, sai yana da mata uku, sai aka raba su saboda abin da yake na wajibi, abin da ridda take warwarewa. To sai biyu sai suka yi aure, ɗaya kuma ba ta yi aure ba. To sai yanzu ya dawo musulunci. To ita wadda ba ta yi aure ba, za a dawo da ita kawai a matsayin matarsa ce, ko kuwa a yaya za a yi? Idan ta gama idda, sai an sake ɗaura aure. Amma in tana cikin idda, in ya dawo musulunci tana cikin idda, to matarsa ce, shikenan sai ta dawo, ba sai an sake ɗaura aure ba. Musamman ganin kan cewar idan mutum, abin da yake sahihin magana, wanda ya ridda sannan ya dawo musulunci, abubuwa waɗanda suke ya riga ya ridda tana ɓata ayyuka, amma in ya dawo musulunci, ayyukansa wanda yake ya riga ya yi, Allah zai dawo masa da su. Kamar in ya taɓa yin hajji na musulunci, hajji na wajibi, ya sauke hajjin farali, sai ya ridda, to idan ya dawo musulunci ba za a neme shi sake yin hajji ba, wancan hajjin ya dawo masa. To haka zalika kamar uqul din ma, idan ya saki matarsa sakin, idan ya saki matarsa, idan ya ridda, auren ya ɓaci. To amma in ya dawo musulunci a cikin lokacin tana cikin idda, da wannan ɗaurin auren na farko za a inganta shi, ta koma a gidansa, ba sai an sake sabunta ɗaurin aure ba. Amma in ta gama idda, sai an sake sabunta ɗaurin aure.
Ta gama idda tun da su biyu sun yi aure ta gama.
Ba lallai ba, kowace za ta iya gama idda daban, tunda kowace da irin kwanakin al'adarta. Akwai wanda za ta iya gama idda a cikin wata 1.5, akwai wanda sai ta yi wata 2, akwai wanda sai ta yi wata 3.
Ba da lada.
Ko mai yiwuwa tana da ciki. Na'am.
Dangane da matsalar hoto, ko a ajiye yake a ɗakin kuma ya
A in yana ajiye babu komai, in yana ajiye ko yana cikin album babu komai. Abinda ba a so, rataya shi, rataya shi, rataye hoto shine, rataye hoto shine wanda yake zai zama ko a kafe shi inda ana shigowa za a gan shi, shine inkari ya zo a kansa. Sai wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi malam, da fatan kawun lafiya, kuma ina roƙon Allah ya tsara maka tsawon kwana tare da rayuwa mai albarka, amin. Malam, dan Allah ina so ka taimaka min da shawara ko addu'a da zan rinƙa yi domin na kasance mutum mai haƙuri da kyakkyawan hali, domin wallahi malam ina da yawan fusata. Na'am, addu'a da zan yi domin na kasance mai haƙuri da kyakkyawan hali, domin wallahi malam ina da yawan fusata da zafin rai, Ga kuma yawan yin gaba da mutane. To ai alhamdulillah, ka samu matakin farko na samun waraka, domin yayin da mutum ya san wato rauninsa, ya san illarsa, to ka samu tafarkin da za ka samu magani. Allah ya yaye maka, Allah ya maganta maka. Ka rinka roƙon Allah, Allah ya tafi maka da zafin ranka. Ka riƙi addu'ar Ummu Salama: اللهم رب النبي اغفر لي ذنبي وأذهب غيظ قلبي وأجرني من مضلات الفتن ما أبقيتني. Allah Ubangijin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gafarta zunubina, ka tafi da zafin raina, kuma ka nisantar da ni, ka tsirar da ni daga fitinu masu ɓatarwa matsawar ina da rai. To dangame da kuma samun zuciya wadda yake babu za ta yi maka gaba da mutane da ƙullata da gillu da sauransu, ka rinka roƙon Allah ya baka zuciya lafiyayya, kalban salima. Ita ma akwai hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As: Allahumma inni as'aluka thabata fil amr wal azimata ala rushd, wa as'aluka shukra ni'matik, wa as'aluka qalb wa as'aluka husna ibadatik, wa as'aluka qalban salima, wa as'aluka lisanan sadiqa, wa as'aluka min khairi ma ta'lam, har zuwa ƙarshen addu'a. Wato Allah ka bani tabbata a cikin addininka, a cikin wannan al'amari, da kuma yin azama akan neman shirya. Allah, ina roƙonka gaskiya, wato ina roƙonka, Allahumma inni as'aluka thabata fil amr wal azimata ar rushd, wa as'aluka shukra ni'matik. Allah, ina roƙonka gode ma ni'imarka, wa husna ibadati, da kyautata ibada a gare ka, wa as'aluka qalban salima, ina roƙonka zuciya kubutatta lafiyayya da harshe mai gaskiya. To wannan zuciya lafiyayya addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ka riƙe ta, ka rinƙa yin ta. Kuma kamar yadda ma a riwayar hadisin Abdullahi bin Amr ya zo, ya kasance yana yin ta ne a bayan kowace sallah. Saboda haka ka lizince ta bayan kowace sallah da ita wannan addu'a ta Ummu Salama. Allah madaukakin sarki ya ba mu zukata masu aminci, ya tsarkake zukatanmu, ya tafi mana da zafin zukatanmu. Wanda suke fama da zafin rai da zafin zuciya, Allah ka tafi da shi a cikin zukatansu. Allah ka ba mu, ka tsarkake zukatanmu daga sharrin fushi da sharrin gillo da hasada da sauran miyagun ɗabi'u. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ƙara mana lafiya da nisan kwana masu albarka. Allah, marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Matafiya, Allah ka kasance tare da su, ka tsare su a cikin tafiyar su. Wanda suke da bukatu, Allah ka biya musu. Akwai wanda matsala take samun sa a gurin neman sa, muna roƙonka Allah ka warware masa. Akwai wanda yake da wata buƙata a gurin mahalicci, Allah ka biya masa bukatarsa. Ƴan uwanmu na Falasɗin, Allah ka kare su, Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su akan abokan gaban su, Allah ka tsare jinanansu. Allah, maƙiyansu Yahudawa kuma, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka dakusar da ƙarfinsu, Allah ka watsa taron su, Allah ka girgiza ƙasa a ƙarƙashin su, Allah ka saukan musu da uquba daga sama, Allah ka watsa su. Allah, muna roƙonka ka ba da nasara a kansu. Akwai wani bawan Allah shi ma daga Nijar yana baran addu'a, Allah ka biya masa bukatunsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Da ƙara lafiya.